Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fita Zakka kashi na 15. Bayan sati 2 da bikin Zainab, tana kwance a jikin Hamza da dare wayarsa tayi ƙara. Da gudun tsiya ya tashi ya fita daga ɗakin ya ɗauka yana zaro ido. Ina wuni, Alhaji? Lafiya lau, aka amsa daga can ɓangaren. Gobe ƙarfe 8 na safe ka zo ka ɗauke mu a airport. To, na ji Alhaji, ya amsa muryarsa na rawa. Sai da ya daidaita nutsuwarsa kafin ya koma ɗakin yake cewa Zainab yana so su koma boys quarters da dare. Masu gyara ne za su zo gobe da safe, za su canza komai na gidan, don haka tashi ki haɗa komai naki. Gani nan zuwa. Ya fita zuwa ƙasa. Yana zuwa ya tara workers ɗin gidan ya sanar da su zuwan Alhaji, ya roƙi wata da suke shiri ta zo ta taya shi shirya boys quarters ɗinsa. Ko da suka je ba komai a boys quarters ɗin sai katifa da jakar kayansa, amma wajen yana da kyau ba laifi. Ɗaki biyu ne da falo da kicin sai toilet. Sun share ko ina, sun wanke toilet, sun yi mopping ɗin falo da ɗakin kafin ya aika abokiyar aikin nasa ta je ta taho da matarsa da kuma kayanta. Ko da matar ta je, Zainab ta gama haɗa kayanta a akwatinta na kayan gida da na lefen bata buɗe ba tunda aka kawo mata. Ki zo, inji Hamza. Wanne zan ɗaukar miki? Ki ɗauki akwatunan, ni kuma na ɗauko ɗayar da kuma jakar hannuna. Sai da suka shiga ɗakin ta ga ba komai sai katifa da jaka. Kallon Hamza tayi, a nan za mu kwana? Eh Zainab, ai zuwa nan da kwana 2 an gama gyaran shikenan. Kayanki ko akwai saura da za a ɗauko? Eh, akwai ɗayar akwati na sai kuma lefen. A'a, lefen a can za a bar shi sai an gama gyaran, sai ki same su a can. Don Allah ɗauko mana wancan akwatin da ta rage, ya gaya abokiyar aikin nasa. Ita dai sai kallon Hamza take da yake gumi, ga fanka sama da ta katsa. Ga shi garin lokacin sanyi ne balle ya ce zafi ake. Ita dai bata gane wa Hamza ba, amma zuwa safe za ta tambaye shi. Wuri ta samu ta kwanta. Shi kuwa ce mata yayi tayi bacci yana zuwa, ya je ya saka su aiki. Ko da ya koma zuwa ya suka maida komai yadda yake, daga suturar Hajiya da suka kwashe har turarukanta sai da suka mayar mata yadda suke. Ya duba banɗaki, nan ma ya gyara yadda yake kafin ya wanke yayi sharar ɗakin da mopping. Har falo sama da na ƙasa sai da suka gyara kafin ya ƙara roƙon su tare da ba su kuɗi akan kar su gaya wa Alhaji ya zauna a part ɗin shi. Sai ƙarfe 1 na dare ya dawo ɓangaren shi. A lokacin Zainab ta yi nisa da bacci dan ta jira shi har ta gaji. Wanka yayi ya kwanta. Ko da asuba tayi ya tafi masallaci ya dawo. Ɗakin ya dawo ya buɗe wannan jakar ta ɗakin ya ɗauko kaya ya saka, ya ce wa Zainab zai fita meeting. Za a kawo mata abinci anjima. Kuma don Allah ta kira mama ta ce mata a kawo wannan kayan nata dan shi za a saka mata a ɓangaren ta. Kuma ta ara masa kuɗi a bawa mai motar, idan ya dawo daga meeting zai bata kuɗin. Sai ta tura wa mama. Ita dai kallon sa kawai take tana mamaki. Ga zuciyarta na gaya mata abin da ta kasa yadda da shi. Bayan fitarsa ta kira mama ta sanar da ita saƙonsa da kuma gyaran da za a yi a gidan yau. Jiki na rawa don jin daɗi mama ta kira Saminu ta ce ya turo mata motar kwasan kaya ya bashi kuɗin za a kai kayan Zainab. Ƙarfe 7:30 daidai yana airport yana jiran saukar su Alhaji, sai 8:10 ya hango su janye da jaka. Da sauri ya fito a mota ya je ya karɓo kayan yana lodawa a mota yana musu sannu da zuwa. Sai bayan sun shiga ya ja motar suka kama hanyar gidan Alhaji da matarsa da yaransa guda uku. Alhaji ya ce, Hamza, mun same ku lafiya, ya aiki, ya kowa da kowa? Lafiya lau alhamdulillah. Ya hanya, barkanku da dawowa. Sun isa gidan ya kwashe kayan su ya shigar ciki. Duk workers ɗin gidan na tsaye suna jiran isowar Alhaji. Sannu da zuwa suke ta yi musu kafin kowa ya koma aikinsa. Fitowarsa kenan sai ga motar kaya Zainab ya iso. Ce musu yayi su shigar masa da su zuwa boys quarters. Kujerun da aka kawo ya ce a jera su a falo. Ya shiga ɗaki ya ce ta fito a haɗa gado. Fuskarsa a ɗaure don kar ma ta tambaye shi. An jera komai a inda ya kamata. Saminu ya yi wa ƙanwarshi kaya masu kyau da tsada. Fita Hamza ya je kasuwa ya siyo kayan abinci komai da komai ya dawo ya jido komai ya kai kicin. Ya same ta tana jera kayan kicin ɗin da aka kawo mata, sai da ta saka komai a inda ya kamata kafin ta dawo falo. Tana so ta tambaye shi magana amma babu fuskar. Haka dole ta haƙura ta bige da tambayar abin da za a dafa. Ki dafa ko me kike so. Bai rufe baki ba wayarsa ta hau ringing. Ɗauka yayi tare da miƙewa tsaye yana cewa, yes sir, gani nan zuwa. Cikin gidan ya nufa da sauri. Gashuwa.
Bayan kammala karatun Usman, Alhaji ya kira shi ya gaya masa ba zai yiwu yayi ta bauta a ƙarƙashin shi ba duk tsawon shekarun nan, don haka ya yanke shawarar bashi miliyan 10 ya je ya ja nashi jarin kuma a inda yake da buƙatar fara kasuwanci. Baba, bani da abin da zan saka maka da ya wuce addu'a. Ka yi min abin da uwa yake yi wa ɗansa, don haka har na koma ga Ubangiji ba zan taɓa mantawa da halaccin da ka yi min ba har ƙasa ta rufe idona. Kuma ni na fi so na koma Kano da kasuwanci. Don garin nan na rasa abin da yake damuna, gashi ban rasa komai ba amma bani da nutsuwar zuciya. Muna ji kamar mun manta da wani ɓangare na rayuwarmu ni da mama. Kuma ba mu san menene muka manta ba. Muna ta addu'a amma har yanzu shiru, Allah bai kawo mana haske a cikin lamarin ba. Masha Allah, tunda ka zaɓi Kano, to ina maka albishir da ina da gida a Kano, na baka shi halak malak. Sannan akwai shagona da zan baka ka fara kasuwanci a kasuwar Kwari. In ka samu riba sai ka siya naka shagon. Ina kuma son na haɗa zuri'ata da ke don na samu jikoki masu gaskiya da riƙon amana irin ka. Don haka in ba za ka damu ba na baka auren ƴata Fatima in ban takura ka ba. In baka son ta ka gaya min, kar ka cuci kanka akan sai ka biya ni. Don Allah in kai hakan ba zan ji daɗi ba. Gyara murya yayi kafin ya ce, Baba kenan. Ai ni da Fatima mun daɗe muna soyayya, yau nake da niyyar gaya maka shine ka riga ni. Zan ci gaba da saka ka a dukkan addu'ata na salloli biyar saboda bani da kalmar da zan gode maka da ya wuce addu'a. Ina kuma so gobe na turo magabata na don ba za mu koma Kano ba tare da ita ba. Ya faɗa yana rufe fuska. Ja'iri kawai. Rufe fuskar me kake yi bayan ka gama rashin kunyar ka? Ka shirya jibi idan Allah ya kai mu je Kano gida ka ga shagon naka. Ai maka oda na kaya zuwa jibi su iso sai mu zuba a shagon. In mun shirya komai sai mu dawo a ɗaura auren don bana so kowacce bidi'a a bayan aure. Insha Allahu. Na gode Baba, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai da ya gama ayyukansa ya dawo gida da wuri yake gaya mama yadda suka yi da Alhaji, ya kuma ce auren ƴarsa da ya amince a yi. Sai da ta yi ƙwalla kafin ta ce, amma mutumin nan ɗan arziki ne, Ubangiji ya saka masa fiye da abin da ya yi mana. Samun irinsa a wannan zamani akwai wuya. Ka je ka sanar da Liman da Malam Salihu abokin abbanku su je gobe su tambayo maka auren. Ganin gidan da Alhaji ya ba Usman abin al'ajabi ne. Gida ne ginin zamani sama da ƙasa, ko ina na gidan tiles ne. Ɗakuna biyu ne a ƙasa ga katon falo da kicin da store. Sama kuma madaidaicin falo ne da ɗakuna uku kowanne da toilet ɗin shi. Kai gidan masha Allah kawai. Bakin Usman ya kasa rufuwa da farin ciki. Ka san kuwa dama da sunanka na gina gidan nan, tun ranar da na ɗauke ka aiki nake cire 200,000 k a albashinka, shine nake tarawa yayi shekara 2 na siya maka fili. Na ƙara tara na shekara 2 da fara maka gini, shine har na ƙarasa yanzu wata 2 da gamawa. Ni yanzu kasuwanci na ya koma Lagos da UK, don haka a nan zan bar ku kai da ƴar uwarka da mamanku. Kallon shi kawai Usman yake yi, lalle Alhaji ya cika namijin duniya, bani da kamar shi a duniya, ya faɗa cikin kuka. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Usman da Fatima akan sadaki ₦100,000. Ba a yi kowane shagali ba da ya wuce walima da kuma saukar Alkur'ani mai girma. Litinin suka ɗauki hanyar Kano bayan mama ta yi sallama da maƙotanta, sannan sun ba wa maƙociyarsu gidansu ta tare da zama a ciki fi sabilillahi. Tafiyar awa 3 ya kai su cikin garin Kano tare da su Baba suka zo don su jirgin 11 na safe za su bi zuwa Lagos a ranar. Lagos. Maryam bata san komai da yake faruwa a gidan ba don tsakaninta da 'yan gidan shine bauta, tana gamawa zata shiga ɗaki suyi ta karatu ita da Samar. Zainab kuwa ta gane aikin Hamza yake a gidan amma ta kasa cewa komai don ranar da ta tsaya zata masa rashin kunya akan sai ya gaya mata abin da yake nufi da zaman su a nan. Kusan sati 2 da zaman su a cikin boys quarter babu komawa cikin gida, kuma ya hana ta leƙa ko ƙofar ɗaki. Tsiwa take yi masa. Yana tashi ya rufe ta da duka, sai da ya mata dukan mutuwa ya kumbura mata fuska kafin ya ƙyale ta. Ya koma gefe yana nuna ta da yatsa. Daga yau kika ƙara cewa zaki min rashin kunya sai na miki fin haka, marar kunyar banza. Gida ba za ki koma ciki ba tunda ba gidan ubanki ba ne. Ni direba ne a gidan nan, nan ne mazauninki, can kuma gidan mutane ne. Ai kun nuna kuna son abun duniya shi yasa na nuna miki ni mai kuɗi ne.
In kin shigo kya gani. Ina kuma da mata da yara huɗu a garinmu, don haka shekara zaki ki koma gida ita ma ta zo. Zaro ido Zainab tayi tana, "Wallahi bazan je ba mugu. Gidanmu zan koma. Na gama aurenka." Ai kuwa kin makara, don wallahi sai dai a ɗauki gawarki a fita daga gidan nan. In kuma kin Musa, ki fita ko nan da bakin gate, sai na nuna miki yadda ake wasan. Ya fita ya koma bakin aikinsa. To masu sauraro, ma'assalam.